Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanun labarai.
Ana sa ran Kamala Harris, mace ta farko da ta taɓa zama mataimakiyar shugaban ƙasa a Amurka, ce za ta maye gurbin takarar shugabancin Amurka a kan tikitin jam'iyyar Democrat. Wasu membobin jam'iyyar Democrat sun nuna buƙatar jam'iyyar da ta yi zaɓen fidda gwani a babban taron jam'iyyar na wata mai zuwa. Haka kuma wasu daga cikin shugabannin duniya su ma sun tofa albarkacin bakin su bayan da shugaba Joe Biden ya sanar da janyewa daga takarar shugabancin Amurka.
Bayan labaran duniya za ku ji cewa yayin da ya rage saura kwanaki 3 a wa'adin da 'yan Najeriya suka ɗiba domin soma zanga-zangar lumana kan tsananin rayuwa da suke fuskanta, ana samun ra'ayoyi mabambanta har ma da sauyin matsaya.
Ina gani sakonsu ya isa inda ya kamata ya isa. Ina ba su shawara domin maslahar kansu kafin wani, sannan kuma maslahar al'umma gaba ɗaya, su janye wannan maganar zanga-zangar nan.
A ƙoƙarin gano bakin zaren wannan yanayi da 'yan Najeriya ke kokawa da shi, mun zanta da wani ɗan gwagwarmaya wanda ya ce an baro kyau tunan haihuwa.
Ba yadda za a yi, kamar yadda muke faɗa, kana ganin shugabanni, ga mai kwari, ga mai lafiya, ga mai ƙarfin jini, ka ɓatar da shi ka je ka ɗauko wanda ka san ba zai iya ba, sannan daga baya ka zo kana masa zanga-zanga.
Muna nan tafi da shirin Ciki da Gaskiya wanda Sarfilu Hashim Gumel ya shirya kuma zai gabatar. Amma kafin nan bari mu fara da labaran duniya tukunna.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican Donald Trump da mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris sun caccaki juna yayin da ake sa ran za su ci gaba da mayar da martani tsakanin su bayan da ya rage saura watanni 3 kacal a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. Yayin da babban zaɓen shugaban Amurka ya rage saura kwanaki 100, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican Donald Trump ya zafafa kalamansa kan mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris a lokacin wani gangamin yaƙin neman zabensa a St. Cloud da ke Minnesota. Donald Trump ya ce,
New fighter. We have a new victim now, Kamala. We have a new victim.
"Muna da sabuwar 'yar takara, wato Kamala, kuma a gaskiya Kamala 'yar tsatsauran ra'ayi ce." Harris ita ma ta mayar da martani ga Trump lokacin da take gangamin yaƙin neman zaɓe a Pittsfield da ke Massachusetts. Ta ce,
And you may have noticed Donald Trump has been resorting to some wild lies about my record.
"Idan kun lura da yadda Donald Trump yake yada wasu ƙarairayi a kaina da kuma wasu abubuwa da shi da mataimakinsa ke cewa, abin abin ban mamaki ne matuƙa." Isra'ila ta kai hare-hare kan sansanonin ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon a jiya Lahadi a matsayin martani ga harin makamin roka da Hezbollah ta kai Isra'ila, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 12 a wani filin wasan ƙwallon ƙafa da ke Golan Heights. A daidai lokacin da jami'an diplomasiyar ƙasashen yammacin duniya ke ƙoƙarin daƙile ƙarin yawan rikice-rikice da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai hare-haren ne kan rumbun makamai da kayayyakin more rayuwa na Hezbollah. Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya koma ƙasarsa da wuri bayan wata ziyara da ya kawo Amurka domin ganawa da Majalisar Tsaron ƙasar da kuma duba yanayin da ake ciki. Da safiyar jiya Lahadi, ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant, a wani sharhi da ya wallafa a shafin sada zumunta, ya jajantawa waɗanda harin Majdal Shams ya ritsa da su, yana mai cewa za mu tabbatar da cewa Hezbollah wakiliyar Iran ta ɗanɗana kudarta kan wannan asarar rayukan. Manazarta a Isra'ila sun ce Isra'ila da Hezbollah suna gab da shiga yaƙi tun bayan barkewar yaƙin Isra'ila da Hamas a ranar 7 ga watan Oktoban bara. Tun daga wannan lokaci Hezbollah ta fara harba rokoki kan Isra'ila. Ita ma Isra'ilan ta kai ɗaruruwan hare-hare ta sama wanda ya kashe 'yan ƙasar Lebanon 400, ciki har da ɗaruruwan manyan 'yan ƙungiyar Hezbollah. An kuma kashe fararen hula 24 a Isra'ila da sojojin Isra'ila 18.
To nan ba da jimawa ba Zara za ta sake shigowa da karashin labaran duniya. To amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. Yayin da ya rage saura kwanaki 3 a wa'adin da 'yan Najeriya suka ɗiba domin soma zanga-zangar lumana kan tsananin rayuwa, ana samun ra'ayoyi mabambanta har ma da wasu da ke sauyin matsaya. Wakilin mu a Abuja, Nasiru Adamu El Hikaya, Ya ruwaito cewar wasu ƙungiyoyi a ƙasar har ma da wasu malaman addini sun so mu sauya matsaya kan gudanar da zanga-zangar, duk da cewa har yanzu suna nan kan ra'ayin cewa al'amura ba sa tafiya daidai a ƙasar. Ga rahoton da ya aiko mana.
Mu mun zo ne mu kira duk wani matashi mai kishin Najeriya, duk wani matashi mai kishin Arewa, ko Krista kake ko Musulmi, mu ba ruwanmu, mun janye ga wannan, kuma duk wanda ka ga insisting.
Madugun zanga-zanga Comrade Murtala Garba, wanda ya fara janye kungiyarsa daga yin zanga-zangar. Shahararren malamin Islama Dr. Ahmad Abubakar Gumi, wanda a farko ya ce zanga-zanga ce yaren da gwamnati ke ji, a yanzu ya buƙaci matasan da su jinkirta zanga-zangar.
Babu wata doka ta addini ko ta tsarin ƙasa da ta hana mutum ya bayyana zaluncin da ake mishi da kuma ya nemi gyara. Amma ina kiran wayannan samari, tunda yadda yanayin Najeriya yake, muna cikin fama da taɓarɓarewan tsaro, ga mutanen kidnapper, ga mutanen Boko Haram, ga 'yan IPOB. To ba lokaci ba ne yanzu na yin irin wannan zanga-zanga. Ina gani sakonsu ya isa inda ya kamata ya isa. Ina ba su shawara, domin maslahar kansu kafin wani, sannan kuma maslaha al'umma gaba ɗaya, su janye wannan maganar zanga-zangan nan, su ba da wata 6 mana har zuwa Januwari su gani in gwamnati ba ta wani abu ba, sannan su yi tsari, tsarin da yake za a tabbatar da ba a cutar da kowa ba, an yi zanga-zanga na lumana.
Shi kuma shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah, Baba Usman Ngelzarma, ya shawarci matasan su janye zanga-zangar dan alamun ba za ta haifar da alheri ba.
Ba ma fata cikin ikon Allah wannan zanga-zanga ya faru. Muna ta roƙo Allah ya kawar da shi. Allah ya sa shugabanni sun ji kukan talakawa, sun zo ga bin kadinsu, maimakon zanga-zangan da aka fara ba a san inda zai kare ba, kar ɓata gari su shiga cikinsa su zo su mayar da abin kuma ya zama wani abu daban. Allah ya sauke.
Tsohon kwamishinan kasuwanci na jihar Sokoto Aminu Bello ya yi kira ga gwamnati ta amsa wasu bukatun matasan don dakatar da shirin.
Gwamnati muna kira gare ta ta diba, ba wai a zo a cire subsidy ba, a'a, a tsaya a rage kuɗin mai kuma a rage dala, a rage haraji. To idan aka yi haka, kowane ɓangare za a samu sauƙi. Ba a zo a yi zanga-zanga ba, wasu na can zanne gari banza, sun suke a yi zanga-zanga su fashe shago. Mun ga abin da faru a Sudan, mun ga abin da faru a Kenya. So shi na cikin waɗannan abubuwan da ya kamata mu yi ma kan mu adalci, mu wayar da kan matasan mu.
A nasu ɓangaren, shugaban gamayyar ƙungiyoyin Arewa Jamilu Aliyu Charanchi ya yi gargaɗin a kwantar da guguwa mai tinkarowa.
Ganin irin yadda hadari ke tattaruwa kasai, ya riga ya yi baki ƙwarai, abin da ya rage hadarin nan ya tsage ruwa ya zuba ƙasa. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ba shi ba ne ya assasa wannan fitinar da al'umma suke ciki. Wannan kuma dole sai ka ba shugaba Muhammadu Buhari ta goma shi, saboda shi iske ƙasan nan koya ne ana lallabawa, yi mu al'umma alƙawalin zai zo ya gyara al'amura, amma ya zo da dagule su, ya watsa su, ya damalmala su, ya abin da ya ga dama ya tafi. To kamar mace ce gurguwa wadda aka kama ƙahon ta guda aka karya, kai da ake tsammanin zaka zo ka ɗora wannan ƙahon guda, sai ka zo ka ida samun ƙahon guda kuma sai ka ida karya ta.
Yanzu dai da alamun wasu matasan sun janye daga zanga-zangar, inda wasu ke cewa ba gudu ba ja da baya. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El Hikaya. Yanzu kuma ga Zara ta dawo da karashin labaran duniya.
Waɗanda ake sa ran za su fafata wajen maye gurbin Biden akwai ita kanta Kamala Harris, mataimakiyarsa a yanzu. Kamala Harris mai shekaru 59, al'umma da yawa suna ganin mafi dacewa shine ta maye gurbin Biden saboda kwarewarta na yin aiki a matsayin mataimakiyar shugaban ƙasa tare da Biden. Sai kuma Gretchen Whitmer mai shekaru 52, wacce take cikin wa'adinta na biyu a matsayin gwamnan jihar Michigan. Whitmer ita ce mataimakiyar shugabar kwamitin ƙasa na jam'iyyar Democrat, kuma ta samu nasarar lashe yaƙin neman zabenta na gwamna cikin sauƙi a jihar, inda ta lashe zaɓen da sama da kashi 9% a zaɓukan da ta yi a takara a shekarar 2018 da 2022. Na ukunsu kuma shine Gavin Newsom mai shekaru 56, wanda ya daɗe a harkokin siyasar California, kuma a halin yanzu shine gwamna. An zaɓe shi a shekarar 2019 kuma ya lashe zaɓen da ya samu da kashi 20 cikin 100. Newsom kwanan nan ya rattaba hannu kan wata doka a California da ta zama jiha ta farko da ta haramta malaman makaranta sanar da iyayen yara idan ɗaliban suna son canza jinsinsu. Akwai kuma Pete Buttigieg mai shekaru 42, wanda aka naɗa shi a matsayin sakataren sufuri a shekarar 2021.
Ya tsaya takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2020 kuma ya yi rawar gani sosai a jam'iyyar, inda ya kusa lashe zaɓen fidda gwani a New Hampshire. Buttigieg ɗan asalin South Bend ne da ke jihar Indiana, inda aka zaɓe shi a matsayin magajin gari a shekarar 2012, kuma ya yi aiki har zuwa shekarar 2020. Idan aka zaɓe shi, Buttigieg zai zama shugaban ƙasa na farko ɗan luwaɗi a Amurka. Akwai kuma gwamnan jihar Pennsylvania Josh Shapiro mai shekaru 51. Shapiro ya taka muhimmiyar rawa a jihar da ta zaɓi Trump a shekarar 2016, inda daga baya ta zaɓi Biden a shekarar 2020. Ana ganin Shapiro a matsayin wanda zai iya zama mataimakin shugaban ƙasa idan Harris ta maye gurbin Biden a kan tikitin, saboda zai iya kawo sakamakon zaɓe mai ƙarfi musamman a al'ummar da ke da bambance-bambance. Na ƙarshen su kuma shine Andy Beshear mai shekaru 46. Ya samu karbuwa a tsakanin 'yan jam'iyyar Democrat saboda nasararsa a jihar Kentucky, jiha mai rinjayen 'yan jam'iyyar Republican. Beshear yana cikin wa'adinsa na biyu a matsayin gwamnan jihar Kentucky bayan da ya doke tsohon lauyan gwamnati Daniel Cameron da kashi 5% a shekarar 2023. Kamar Shapiro, ana ganin Beshear a matsayin wanda zai iya zama mataimakin shugaban kasa idan Harris ta zama 'yar takarar shugaban kasa a jam'iyyar Democrat.
Zara Aminu Fage kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Masu fashin baki kan lamuran siyasa da shugabanci sun sha bayyana irin gudunmuwar da suka ce wasu 'yan Najeriya sun bayar wajen haddasa irin halin kuncin rayuwa da 'yan ƙasar ke kokawa da shi a halin yanzu, har ma suka yanke shawarar shiga zanga-zangar lumana. Akan haka muka tattauna da wani ɗan gwagwarmayar tabbatar da shugabanci na gari a Najeriya kuma mai fafutukar ganin an baiwa matasa dama a shugabancin ƙasar, Comrade Sharfaddin Bature, kan asalin wannan matsala da kuma hanyoyin magance ta.
Wato shi shugabanci abu ne daga ɓangaren shugaba da kuma ɓangaren wanda ake shugabanta. Ba zai yiwu a kowane lokaci ka ce shugaba ne yake da laifi kaso 100 ba, haka kuma ba za ka ce mabiya ne suke da laifi kaso 100 ba. Kamar yadda kai magana, idan an zo zaɓe akwai mutanen da mun sani, of course, ana iya ba su taliya, suna iya zuwa su sai da ƙuri'a su, suna iya zuwa su yi zaɓe ba don cancanta ba, a sai don zaɓen waye a babbar jam'iyya, wane ne bai da kuɗi, wane ne kaza, suna iya wannan zaɓen wanda kuma su ma sun san za a zo nan. To kamar kuma ɗaya ɓangaren da kake magana, shi ma akwai shugabanci wanda za ga an zaɓi mutum, an kyautata masa zato, shi kuma daga baya ya zo yana musguna al'umma ko kuma yana musu abin da ba shi ne ba, wanda wannan shine abin da yake janyo kaga har al'umma ta fusata tana cewa za ta shiga zanga-zanga, ko kaga kungiyoyi suna cewa, ko kuma wasu hukumomi suna cewa za su tafi yajin aiki.
To idan na fahimce ka Sharfadi, 'yan Najeriya da suke da ƙarfin kafa gwamnati ta hanyar zaɓen shugabannin da suke gani cewa sun cancanta su biya musu bukatunsu. To idan har su 'yan Najeriya da ke da wannan ƙarfin suna da hannu wajen shiga wannan yanayi da ake ciki, to kuwa anya suna da hujjar yin kuka a yanzu har ma da cewa za su shiga zanga-zanga?
Baya nufin cewa don wasu sun yi ganganci ko sun yi son zuciya, wasu tsirari sun je sun zaɓo shugaba, shi kuma wannan shugaban lallai ya zo ya yi abin da zai ji da wanda ya zaɓe da wanda bai zaɓe ba, da ɗan jam'iyyarsa da wanda ba ɗan jam'iyyarsa ba, a ce yana yin abin da ba daidai ba. Ta wani ɓangaren za ka iya cewa lallai waɗanda ba su yi wannan karɓar taliyan ba, ba su karɓi makaroni ba, ba su tsaya sun sai da ƙuri'arsu ba, sun yi zaɓe sosai don ganin ƙasarsu ta ci gaba. Idan har shugaba ya zama ya gallaza musu, suna da damar da za su fito su yi wannan peaceful demonstration. Amma idan waɗanda suka je suka sai da ƙuri'unsu ne, suka sai da mutuncinsu, ya zamanto kuɗi aka ba su suka yi, ni a gani na ba su da wata dama da za su fito su ce za su yi zanga-zanga, domin su suka janyo wa kansu.
To yanzu da 'yan Najeriya suka dage akan cewa za su yi wannan zanga-zangar, duk da yake gwamnati ta roƙi su ƙara haƙuri su bata lokaci, shin kuna da tabbacin cewa zanga-zangar za ta yi tasiri musamman ga irin shugabannin da Najeriya take da su a halin yanzu, anya za su saurara?
Gaskiya ina ganin ba wani wanda zai iya predicting maka correctly cewar in an yi zanga-zanga za a samu abin da ake so ko ba za a samu ba. Abu ɗaya da na sani shine Mun riga da mun baro gini ne tun ran zane. Ba yadda za a yi, kamar yadda muke faɗa, kana ganin shugabanni, ga mai kwari, ga mai lafiya, ga mai ƙarfin jini, ga wanda kake ganin zai iya. Ka batar da shi, ka je ka ɗauko wanda ka san ba zai iya ba, sannan daga baya ka zo kana masa zanga-zanga. In ma an zo, ina ce dai da tunanin nasa da ministocin nasa da duk wannan cabinet din nasa, da su ne zai ƙara zuwa ce zai maka aiki. To a tunanina da ya iya tun farko ma da ya yi maka. To amma in ka kalle shi ta dai ɓangaren kuma, za a ga yanayin wahalar da talaka yake sha, ya yi haƙurin, ya yi haƙurin, sannan kuma ya tsaya ya ji maganganun malamai, ya ji na 'yan gwagwarmaya, ya ji na masana, duk abin da zai yayi koke ya yi, gwamnati ba ta ɗau mataki ba. Yana ganin option ɗin da ya rage masa shine ya fito ya nuna wa duniya fushinsa, ya yi bi demonstrating peacefully, ya nuna wa duniya cewar ga abin da yake da buƙata, watakila shugabannin za su saurare shi. Ina ga wannan shine abin da ya an gizo wannan zanga-zanga.
Idan aka dubi yanayin da 'yan Najeriya suke a ciki na tsananin rayuwa, yanzu menene kake gani zai iya kawo maslahar magance waɗannan matsalolin baki ɗaya, ma'ana wannan al'amarin ya yaye?
Mafita a tawa fahimtar, na kalle shi ne ta fuska biyu. Fuska ta farko shine ɓangaren gwamnati. Lallai ya kamata gwamnati ta sauke haƙƙi da nauyi da yake wuyanta na cewar ordinary citizen na Najeriya yana buƙatar at least abin da zai ci. Sai kuma ta ɓangare na biyu, na ji wani malami yana cewar ya baya so a hana matasa zanga-zanga, kuma yana cewa a daina haramtawa, amma yana ganin da matasa za su yi tunani fiye da zanga-zanga, shi da hakan zai fi masa. Wanda wannan shine mu tsarinmu. Kullum maganar da muke shine matasa su zo mu haɗa kai. Ba magana ce ta mu ɗauki idea da wallahi in wannan dattijan za mu dinga ba ideoyin mu na yau, ba za su iya aiwatar da ita a zahiri ba. Ko da ma ka yi zanga-zanga ka ce a dawo ga policy da kake so, ba na tunanin waɗannan dattijan da muke ɗaurawa za su iya maka wannan policy da kake so 100%. To ya zama wajibi hankalinmu ya zama more of tunanin ya za mu ɗebo matasa a matakin ciyaman, kansila, gwamna, ɗan majalisa, sanata, shugaban ƙasa, mu ɗaura su a wannan shugabancin, su mana aikin da ya dace.
Kwamarar Sharfaddin Bature kenan, dan gwagwarmayar tabbatar da shugabanci na gari a Najeriya, kuma mai fafutukar ganin an baiwa matasa dama a shugabancin ƙasar. Masu saurare, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na Ciki da Gaskiya.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum bukarin take haƙƙin bil'adama. A yau shirin zai ɗaura kan ƙorafin wasu ma'aikatan gidan yari na Najeriya kan rashin albashi mai kyau da adalcin ƙarin girma. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Har yanzu dai shirin yana jin ƙorafe-ƙorafen wasu ma'aikatan gidajen gyaran hali na Najeriya da ake kira correctional officers, waɗanda suka bayyana wannan fili irin halin kunci da suke ciki na rashin samun albashi mai inganci idan aka kwatanta da sauran jami'ai masu sanya kayan sarki, musamman waɗanda ke ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Kamar yadda muka bayyana a baya, mun sake sunayen jami'an da shirin Ciki da Gaskiya tattauna da su kan wannan batu. Shi ma jami'inmu na yau ya nuna takaicinsa ga halin da suke ciki, tare da yin kira ga shugabanni da su ji tsoron Allah.
Assalamu alaikum. Lallai gaskiya mu a ma'aikatan gidan yari muna cikin matsala gaskiya.
Wani iri?
To, matsaloli daban-daban. A daban-daban kagan ɗaya maganan albashi shine babban matsalar mu. Yanzu haka mu ba mu da concept PA3 shine last rank namu, yana karɓan 37,000.
Har yanzu?
Har yanzu kuma federal government.
37,000?
37. Yanzu misali cewa kana da iyali, kana gidan haya, abinda za ka ci ma a rayuwanka ka samu ƙarfi ka je aiki ma babu.
37,000 kan ya za a yi rayuwa?
To, ranka da shi ne matsala mulin gaskiya. So muna kira ga shugabanninmu da Allah su gyara mana wannan lamarin namu, su dubi halin da muke ciki. Kaga mu muna zaune da masu laifi a cikin gida.
Ba ma tsayawa akan hanya mu karɓi
Dan wani na goro da ake tunanin wasu na karɓa.
Dan wani na goro.
Kuka kuna ciki?
Muna ciki, muna zonne.
Sai dai a kawo masu laifi a kawo.
Muna kiwon su. To wannan ya kamata a duba halin da muke ci a gyara mana. To yanzu ba mai laifi za ka sake ka karɓi wani abu a hannunsa, shi zai zo ya same ka ne ya ce ka taimaka masa. Ba wai kuma wai kai babu wani hanyar samu ba kome. Wannan albashin da muke karɓa Ya shi kadai.
ya shi kadai.
Sannan a cikin ayyukan namu din ba za ka samu hanya ka je wani lamarin ka ba fa. Kana zaune a wurin wannan.
Kullum kana kan aiki.
Kullum kana kan aiki. Ba wani hanya sam sam sam. Kullum aiki. In kaga ka huta to canjin abin nan.
Duty, wato yanayin zuwa aiki.
Yanayin zuwa aiki shine hutu din. Ba hanyar kasuwanci, ba hanyar kome, kana zaune a cikin wannan aiki. To shugabanninmu da Allah su ji tsoron Allah, su gyara mana, su dubi halin da muke ciki, don muna cikin wani hali wallahi.
Akwai wasu da muka tattauna da su a cikin ma'aikatar taku wadda sun nuna cewa ko da ma jaraba aka je na ƙarin girma nan ma miƙe ake a nemi waye mai ido da kwalli ko kowa ke tsoma hannunsa cikin manja. Kai ka taɓa zuwa wannan jarabawa?
Eh, na je promotion interview.
Kuma ka ci?
Ban samu ba.
So nawa ka je?
Yanzu sau biyu na je, yanzu sakamakon na biyu din ma muke jiran yanzu. La'alla ko za mu samu ko ya, sai Allah kaɗai fi sani. To wato abun yadda abun yake, sai in kana da mai uwa a murhu ne ko mai ya ake faɗa, in ba wannan fato sai abun da Allah ya yi da kai. Wallahi lamarin.
To ba an ce rubutawa ake ba a tura imakin?
Rubutawa ake, mun je paper za a bamu da question paper. Mu yi mu gama a yi a karɓa a je a yi makin, amma duk da haka wannan duka ba shi ne komai ba. Bayan an gama wannan an tattara an tafi da shi, shikenan an gama makin din sai a aje. Bayan an aje sai a ring instead a fitar da shi kowa ya ga abin da ya samu, amma sai suna riƙe da shi. Yanzu haka suna riƙe da abin din sakamakon jarabawan din. Ana dubawa ina dan wane wa ya ba da abin goro da sauransu, amma in ba haka ba sai abin da Allah ya yi.
To yanzu menene buƙatar ka mu ɗauka ga gwamnati da kuma wasu daga cikin shugabannin hukumar ku? Me za ka gaya musu ne domin su tausaya muku halin da kuke ciki a duk Najeriya?
To muna kira ga shugabanninmu da Allah su ji tsoron Allah, su ga halin da muke.